Suke ga sun ci ba su ci, iyayen ba su ci ba, sun tufatar da kansu da matansu. Akwai waɗanda in za su sai kaya, sai sun kai kayan wurin matarsa, ya ba uwar gida kayan, ya ce, "Hajiya, duba, zabi naki, wanda yaka kare, wanda ya saura ki je ki ba amma." Ka sa mata gaba, matarka ka sa gaba, ka bar ummanka baya. Akwai ranar da zaka waye gari ka shiga ɗakin ummanka bata, ka duba gadon kwanciyanta bata, ka kalli kwabanta bata, ka kalli inda take shan iska bata, ka koma ka tambayi kanka, "Na hajiya?" Hajiya tana kabari, ba ta dawowa. Ka fito ka ce da mutane, "Na duba ummana," ba shi ba ne. Ka ce da mutane, "Na goya ummana," ba shi ba ne. Ka ce da mutane, "Na kai ta likita," ba shi ba ne. Ka mata da gaskiya, ko baka faɗi ba, Allah ya ma albarka. Ya ku bayi Allah samari, kada mu yadda iyayenmu su shiga, matanmu su shiga tsakaninmu da iyayenmu. Ko ya kake son matarka, in ka rabu da ita, akwai mata da yawa da suka fita kyau, zaka auro ta. Ko ya kake son matarka, in ta mutu, ka auri wanda ta fita. Ko ya kake son matarka, in ka fita waje, akwai irinta da yawa. Amma in ka rasa umma, ba inda zaka samu irinta. In ka rasa umma, ba inda zaka samu irinta. Mu yi ma iyaye biyayya, mu daraja iyayenmu, mu ciyar da iyayenmu, mu jiyar da su daɗi, mu bari su more da haihuwan da suka yi. Kada mu yadda su yi da sun sani da haihuwan da suka mana. Kada mu yadda su zudda hawaye akan abin da muke musu na sharri. Kada mu yadda matanmu su wulakanta iyayenmu. Kada mu yadda duk yadda muka haifa su wulakanta iyayenmu. Ka sani ba mu da sara, ba mu da iri iri kamar iyayenmu. Kama da wani ba wani ba ne. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Allah ce, "Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir." Mu yi mutum wasilci, ya kyautata zuwa ga iyayensa, ya kyautata zuwa ga iyayensa, ciyar da su, tufatar da su, kwantar da su wuri mai kyau, bari su yi walwala, su ji daɗi a rayuwa, saboda ta riƙe ka wahala kan wahala, ciki da reno da komai, wata 30. Allah ce bayan wannan ka gode mani Allah, ka gode ma umman da ta haife ka. Akwai da yawa yau, ƙarshen magana, akwai da yawa yau cikin gota aka sinto su, wasu iyaye suka rene su, wasu ubanni suka rene su, wasu ne suka ciyar da su. Da yawa yau gidan marayu aka je aka doko su, da yawa yau gota aka samo su, da yawa yau cikin leda aka samo su, umman da ta haife ta yadda shi. Amma ni da kai da namu ba su yadda mu ba. Ni da kai da namu suka daraja mu, suka ciyar da mu, suka rene mu. Mu kuma ne muke wulakanta namu, mu kuma ne muke wulakanta namu. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa hu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtihima." Yaddan Allah, in ka samu yaddan Allah, ya nemi yaddan iyaye. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka rasa yaddan iyayenka, ka rasa yaddan Allah. In har ummanka ta yi kuka, ta yi jinini, ta fidda kashi, ta yi ta zudda hawaye saboda bala'inka da masifanka, wallahi ba wanda zai ma albarka duniyanka. Ba sana'an da zaka kama yi albarka, ba matan da zaka kawo bata wulakanta ka ba, ba haihuwan da zaka yi ba su wulakanta ka ba. Kama tadinu tudanu, abin da kai ma iyayenka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka. Mai neman zaman lafiya ya girmama ma iyayensa, mai neman albarka ya girmama wa iyayensa, mai neman arziki ya girmama wa iyayensa, mai neman aljanna ya girmama wa iyayensa. Bayan Allah, ba iyayen da za ka je ka samo su wani wuri sai waɗanda suka haife mu. Ubangijin Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka nuna